Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyon Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Yayin da Naira ke ci gaba da shan mahangurɓa a hannun dala, jami'an hukumar EFCC sun sake kai sabon sumame zuwa kasuwar 'yan canji ta Wafa. A wani yanayi da wasu ke cewar an bar jaki ne ana bugun taiki. Yayin da hukumar Hizba ke neman jarumar fim Mansura Isa bisa kalamanta na cewar akwai ɗalibai da ke shiga ƙungiyar ɓatanci a firamare. Wasu malaman makaranta a nan Kano sun shigo cikin ɓacin rai suna ƙalubalantar ita Mansura kanta janye kalaman nata ko kuma su maka ta gaban alƙali. Sai dai Mansura ta ce su yi haƙuri, amma fa tana nan akan bakanta. Gwanin na iya shine a rana, gwanin ban iya bai na inuwa abinsa. Wasu mutane da ake zarga da aikata fashi da garkuwa da mutane sun karɓi tikitin zama a gidan ɗan Kande. Tsananin zafi da ƙuncin gun ajiye masu laifi a harabar kotunan Kano na ci gaba da jawo suman maƙaraya. Kaɗan kenan daga cikin ƙunshin Inda Ranka na wannan lokaci, sai ku gyara zama domin jin cikakken abin da shirin ya ƙunsa, wanda muke fatan ƙarƙare shi da wasiƙar mu ta kaico. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Nasir Salisu Zango ke muku sallama tare da farin cikin sake saduwa da ku a cikin shirin Inda Ranka, wanda masu salon magana kan ce ka sha kallo. Babban abin da ke riƙe makogwaron talakawan ƙasar nan shine abinci da sauran harkokin yau da kullum, wanda lamarinsu kullum yake ƙara taɓarɓarewa talaka. Talakan da a baya yake aikin naira 5,000 su ishe shi da iyalansa har ma ya ajiye wani abin, yanzu naira 10,000 ma ba za ta saya masa abin da 5,000 ɗin can za ta saya masa ba. Kuma gashi galiban talakawan ba su samu ɗagawar likafar samun su ba. Babban abin da ake dogaro da shi wajen samun sauyin farashin kayan masarufi a ƙasar nan shine farashin dalar Amurka, wacce da zarar ta motsa sama sai talaka ya ji a jikinsa ba tare da ɓata lokaci ba. Amma lokacin da aka ce ta faɗo, naira ta ɗan yi daraja, zai yi wuya abubuwa da suka tashi su sake sakkowa cikin gaggawa, kamar yadda aka ƙara musu farashi lokacin da aka ce dalar ta tashi. Babban abin misali shine a kwanakin baya dalar ta kai kusan naira 1,900. Wannan yasa aka samu gagarumin tashin farashin kaya, mutane suka ringa kokawa. Masu sayar da kaya kuma na cewar ai farashin dala ne tashi. Amma abin takaici dalar ta ta faɗuwa har zuwa kusan ƙasa da naira 1,000, amma yawancin kaya da suka tashi har yanzu ba su sauko ba. Shin wai wace irin al'umma ce mu? Shin ina tausasawa ga na ƙasa da addinin mu ya koya mana? Babban abin takaici dai shine ga alama fa saukar da dalar ke yi magana ce kawai ta flashin, domin an ɗauki hanyar komawar ungulu gidanta na tsamiya. Domin kullum farashin naira faɗuwa yake yi, har ta kai a yanzu abin ya zama babu tabbas na farashin. Hukumomi dai na zargin cewar wasu 'yan kasuwar canji ne yake zama kanwa uwar gami wajen haddasa masifar tashin dalar. Har ma haɗakar jami'an tsaro suka sake kai sabon farmaki zuwa kasuwar 'yan canji da ke Wafa a nan Kano. Aka kuma kama 'yan canji 17 da ake zargi suna zamewa harkar dalar matuƙa tuwon tulu. Alhaji Sani Salisu Dada shine shugaban ƙungiyar 'yan canji ta Wafa. Ya tabbatar da wannan sumame da aka kai musu, ya ma yi mana ƙarin haske yana mai cewar masu kafar ungulu aka kama.
Ƙoƙari ne na gwamnati akan kada su bari farashin dala ya dinga tashi kusan a koma inda aka fito, kuma ba ma ita gwamnatin ba, mu da kanmu shugabanni ba ma son a ce dala ta koma farashin ta inda ta fito. To sun zo sun yi wannan kame. Matsawon mu a cikin wannan kame shine kamar yadda muke yaƙi da mutanen da suke kafar angulu, to ita ma gwamnati tana yaƙi da su. To kuma in aka zo an ce za a yi kame, ba za a ce kai kai ne mai laifi ba, wannan shine mara laifi. Gwamnati za ta kama mutane ta je da su, za ta tantance matsawar ta samu wanda suke da laifi, za ta gabatar da su a gaban shari'a.
To shin koyaya masana shari'a ke kallon wannan kamun kan mai uwa da wabi da ake yi a kasuwar canjin? Barista Abba Hikima Fage lauya ne mai bibiyar harkokin bani Adama, ya yi mana ƙarin haske.
Kaman da ake yi wa 'yan canji a jihar Kano da sauran gurare ba shi ne abin da yake saka dala ke tashi ba, domin akwai lokacin da aka samu kai a wannan ƙasa su kansu ma masu bureau de change ba a ba su dalar nan gabaki ɗaya, amma wannan bai hana dalar tashi ba.
Ina ganin kamar ana barin jaki ana dukan taiki, duk da cewa su ma 'yan canjin ba za ka raba su da nasu abubuwan da suke na son zuciya ba. To amma lallai idan ana so abubuwa su gyaru, masana sun ba da shawarwari a irin wannan yanayi domin tabbatarwa cewa wato dala ta sauko a Najeriya. Amma lallai akwai abin dubawa guda ɗaya a nan gurin, wanda shine abin da shafi 'yanci da haƙƙin mutane. Duk da akwai buƙatar abubuwa a ɗauki matakai na sauko da dalar nan, to ya kamata kuma a yi wannan abin a cikin kula da 'yanci da haƙƙoƙin ɗan adam.
Barista Abba Hikima Fage kenan, lauya mai fafutukar kare haƙƙin masu rangwamen gata. To a irin wannan lokaci ne kuma fa gwamnatin tarayya ta ƙirƙiro wani tsari na ƙara kuɗin da ake kwasa daga asusun mutane idan har sun kai kuɗi banki ajiya, wanda masana ke cewar mataki ne da zai iya tilasta wa mutane komawa ajiye kuɗinsu a gida, wato dai can baya lokacin da ake ajiye kuɗi a randa, lamarin da ke zame wa talaka rana zafi inuwa ƙuna. Malam Ado Muhammad ƙwararren akanta ne sarkin kwakwa da lissafi, ya mana ƙarin haske tare da irabin wannan sabon haraji na dole.
Kamar yadda circular ta nuna, ya haɗa da dukkan bankuna da sauran ma'aikatu masu ta'ammali da kuɗi, sannan kuma da duka sauran kafofi waɗanda ake cewa payment service providers, wanda suka hada da su Opay, Moniepoint, PalmPay da duk sauransu. Circular ba ta cire kowanne daga cikinsu ba. A ƙarshe ma ta yi magana cewa duka wata ma'aikata da take ƙarƙashin kulawar babban bankin ƙasa, to ana umartar ta da ta fara cire wannan abin nan da kwana 14.
Babban abin fargaba dai shine kullum talakan ƙasar nan ƙara shiga matsi yake, ga tsadar dala da ke haddasa hauhawar farashin kayan abinci da sauran kayan masarufi, ga tsananin wuyar man fetur wanda shi ma har wasu gidajen man ma masu imani sun mai da shi ₦1,000 da ₦55, ga kuma tsarabe-tsarabe na ƙarin kuɗaɗen ajiya a banki. Shin ina talaka zai sa kansa ne? To da wannan kuma bari mu je ga batun nan na Mansura Isa, wato kalaman da ta wallafa a shafukanta na social media dangane zargin cewar wai yara suna ɓata junansu a wata makarantar firamare a nan Kano. Wannan labari dai ya yamutsa hazo har ta kai Hizba ta sa a bincika. Amma sakamakon binciken da likitoci suka yi ya nuna cewar yaran nan kalau suke, babu abin da aka yi musu. Har ma kuma kwamishinan ilimi ya kira taron manema labarai. Aka zauna a gaban likitan da ya binciken, aka shaida wa duniya cewar maganganun da Mansura ta yi da akwai lam'a a cikinsa. Daga bisani ne kuma Hizba ta buƙaci Mansurar ta fito ta sake wallafa wani bidiyon wanda a ciki za ta kankare wancan zargi da ta ɗora wa yara. Amma Mansura ta ce tana nan akan bakanta domin ta tabbatar da zargin da ta yi bisa wasu hujjoji da ta ce ta dogara da su. Lamarin da ya sa Hizba ke neman ta ruwa a jallo. To wani tuntuɓe da ɗungushi kuma wata tawagar malaman makaranta sun fito suna jaddada yin kira ga ita jaruma Mansura Isa kan tafa janye kalaman nata ko kuma su hauri mun gafiya alabashi a faɗo a najaba.
Ba mu ji daɗin wannan abin da ta yi ba, saboda mu 'ya'yanmu mun san irin tarbiyyar da muka ba su. Mu malamai ne shekara 20 da wani abu kan 30 muna koyar da yaran nan. An zo an yi magana akan cewa likita ya yi bincike, an ƙaryata abin nan, an ce ta janye, ta ƙi janyewa, to akwai wata manufa da take nufi.
Muna kira da Mansura Isa ta janye kalamanta ko ta fito ta tabbatar da wannan kalamai nata. Idan ba haka ba, za mu ɗauki mataki na shari'a a kanta.
To banda malamai ma, ita kanta Hizba na neman lallai sai Mansura Isa ta janye waɗannan kalamai, har ma mun je hukumar na neman taruwa a jallo. Sai dai a nata ɓangaren jaruma Mansura Isa ta ce tana nan akan bakanta domin tana da tabbacin abin da ta bayyana, har ma take bayyana cewar tana fuskantar barazana daga hanyoyi da wurare daban-daban.
Ina son yi amfani da wannan dama in cewa malaman gwamnati na jihar Kano, ina son in ce Ubangiji Allah ya huci zuciyarku, Ubangiji Allah ya ba ku haƙuri. Sannan kuma akan magana na cewa in fito midiya in janye, ni Mansura Isa da in mutu akan ƙarya gwanda ma a ce gaskiya ce ta yi sanadiyar mutuwata. Don haka ina kan batuna akan abin da na faɗa, ba zan janye ba. Don haka ina son amfani da wannan dama domin ana threatening ina sosai. Sannan kuma ina ƙara yin magana cewa ina buƙatan protection na gwamnati domin rights ina ne in faɗi abin da na jiyo.
To Allah ya kyauta. Can kuwa daga kotun majistiri mai lamba 4 ƙarƙashin mai shari'a Rakiya Lami, wasu mutane ne ake zargin su da yi wa mutane fashi da makami su kuma yi garkuwa da mutanen. Wakilin mu Aminu Abdu Baka Noma yana da ci gaban labarin.
An gurfanar da Adamu Musa a gaban kotun ɗauke da takardar tuhume-tuhume, wato haɗin baki domin aikata laifi da garkuwa da mutane da ƙwace da ko fashi da makami.
Jami'in kotun Aminu Kurawa ya karanto masa kunshe tuhume-tuhumen, kuma bayan karanto masa ya musanta. Kotu kuma ta aike da shi zuwa gidan gyaran hali har zuwa ranar 13 ga wannan watan domin sake gabatar da shi. Ana da zargin sa tare da wasu mutane, wato Yusuf Rago da Malam Baba, amma su sun gudu, inda ake zargin sun yi fashi da makami tare da garkuwa da wani mutum a yankin Takai, har ma ake zargin sun nemi kuɗin fansa a naira miliyan 12. Hakan ne yasa 'yan sanda suka kama shi tare da gurfa da ɗaya daga cikinsu a gaban wannan kotu.
To an gaishe ka baka noma. Masu sauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To madalla. A nan kuma kwalejin ilimi da share fagen shiga jami'a wadda aka fi sani da suna CAS ta Kano, ƙarƙashin jagorancin Dr. Sunusi Yakub Ahmad, na sanarwa da al'umma cewar ta fara saida fom ɗinta na IJMB da NCE da NCE part-time na shekara ta 2024 da kuma remedial daga yanzu zuwa kwanaki 30 masu zuwa. Za a sayi fom a tantance ɗalibai kuma a biya kuɗin makaranta a kwanaki 30 ɗin kafin a rufe, domin kowa dai ya san cewa gwamna ya rage kaso 50 na kuɗin makarantu a jihar nan. Sanarwa daga Hafsat Ahmad Jingau, jami'ar hulɗa da jama'a a madadin magatakarda. Ita kuwa hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa ta dadime wani ɗan Katsina da aka samu da kwalaban kodin guda mai tamba shida. Wakilinmu Abba Isa Muhammad zai warware mana zare da abawarsa.
Magidancin mai suna Bashir Umar, mazaunin unguwar Ladanai a Hotoro da ke nan Kano, ya faɗa komar hukumar hana sha da fatocin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa reshen jihar Kano ne lokacin da ta kai wani sumame ta kuma same shi da kwalaban kodin kimanin 194 da take zargin yana safarar su tare da dillanci a yankuna daban-daban, kamar yadda mai magana da yawun hukumar ta NDLEA a nan Kano, Sadiq Muhammad Mai Gatari, ya mana ƙarin haske.
Dama mun taɓa kama shi, ba shi shawarwari don ganin ya bar wannan abu kuma aka sake shi, to amma kaga bai daina ba. Mun same shi da kwalbar kodin guda 149 wanda mun samu wata a cikin babur ɗinsa mai kafa biyu. Muka je har gidansa muka ƙara samun wasu kwalaban. Za mu kammala bincike a kansa, idan nauyin laifin da ya aikata ya cancanci a kai shi kotu ne, za a gurfanar da shi a gaban kotu.
Sai dai wanda ake zargin ya bayyana cewar ajiya ake bashi, har ma ya mana ƙarin bayani kan yadda ya shiga hannun hukumar hana sha da fatocin miyagun ƙwayoyin.
A ina gida kawai mutane suka shigo suka tafo da ni nan gurin. Ban san komai ba daga haka.
To da me aka kawo ka?
Sun samu na ruwa wajen shikenan abin da na sani.
To me kake da shi?
Eh, kawai ajiya aka bani, ina jiran mai shi zai zan bashi shine kawai suka shigo.
To a baya wannan hukuma ta taɓa kama ka, me ya ja?
Haka ne, irin wannan dai ne still.
Ya aka yi hakan take faruwa?
Abubuwa ne kawai na rayuwa fa na yau da gobe.
To Allah ya kiyaye. To a nan kuma tsananin zafi da kuncin ɗakunan ajiyar alƙalai da ke harabar kotuna da dama a jihar Kano sun haddasa suman makaraya da ake zargi da aikata laifuka. Wakilin Aminu Abdu Baka Noma ya rawaito mana cewar da yawan mutane suna fita daga hayyacinsu idan aka kulle sa waɗannan ƙananan ɗakuna har ta kai suna suma. Sai dai kakakin babbar kotun jihar Kano Babajiba Ibrahim ya ce suna sane da wannan matsala kuma tuni suka miƙa ta ga magabata.
Babu shakka mun ji mu ma wannan korafe-korafe, kuma alhamdulillahi duk da dai cewar hakkin gini yana ƙarƙashin ɓangaren gwamnati ne, amma ita mai girma babban jojin jihar Kano ta naɗa tawaga wanda ta shi kansa babban magatakarda na babbar kotun jiha tare da wato darakta na ɓangaren aikace-aikace sun ziyarci waɗannan kotuna kuma sun ga halin da kotunan suke ciki, wanda sakamakon haka an yi rubutu an tura wa ofishin wato shi kwamishinan shari'a, wanda kuma ina da tabbacin cewa an miƙa wa mai girma gwamna, kuma nan ba da daɗewa ba za ka ga matakin da za a ɗauka.
Baba Jibo Ibrahim kenan, kakakin babbar kotun jihar Kano. Kafin musallame ga takardar neman taimako ta Suwai Basu Rajo da ke neman tallafin kuɗi naira 40,000 na hoton ƙwaƙwalwa da za a yi mata asibitin koyarwa na Malami na Kano. Sai kuma takardar neman taimako ta wata baiwar Allah mai suna Hansata Ali, wacce ita ma mahukuntan asibitin ƙashi na Dala ke neman naira 1,282,000 domin yi mata aiki. Ita ma ta ce ba ta da hali. Sai kuma takardar neman taimako ta wata baiwar Allah mai suna Hauwa Muhammad, wacce mahukuntan asibiti ke neman naira 58,000 domin ci gaba da kulawa da lafiyarta. Ta ce ba ta da hali. Haka kuma muna kiran Sabi Ahmad Lajawa da Saddiqa Bashir Nuhu da Kabiru Usman Sale da kuma Sha'awa Abba Gwarzo. Idan sun ji su garzayo a gobe da misalin ƙarfe 2 na yamma. Gidauniyar nan da ke tallafawa marasa lafiya da sauran marasa galihu ta marigayi Sule Galadima Garo ta share musu hawaye kamar yadda ta saba. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ji kan marigayi Alhaji Sule Galadima Garo, ya gafarta masa, Ya kyautata bayansa, ya ƙaro arziki marar yankewa a gidansa. To yanzu kuwa lokaci yayi da zan sada ku da Zinnira Garba Baban Ladi, wacce za ta karanto mana wasiƙa ta takaico.
Mu uku ne a gurin mahaifinmu kuma ni ce ƙarama gani mace. Hakan yasa ake bani kulawa ta musamman. Na yi makarantar firamare da sakandire, har ma da makarantar gaba da sakandire. Babana ya jajirce sosai domin in yi karatu, duk da kasancewar shi bai sami ilimin ba. A wannan yanayi ne Allah ya haɗa ni da ƙawaye 'yan abiya rima a sha kiɗa. Na canja rayuwata, banda yawace-yawace babu abin da nake yi. Sai da na gama makaranta da shekaru 2 a gidanmu ba a san na gama ba. Zan shirya kullum in ce na tafi makaranta, amma sai na tafiya ta yawo. Wata rana babana ya kawo min ziyarar bazata, a nan ne asiri na ya tonu. Masu sauraro, ku biyo mu a mako na gaba domin jin ci gaban wannan wasiƙa.
To an gaishe ki Zinnira, gani ga wani kuma an ce ya ishi wani tsoron Allah. Duka duka kuma da wannan ne shirin ya zo ƙarshe. A madadin dukkanin abokan aiki Yusuf Bala Abdallah, Aminu Abdu Baka Noma da Zainab Aminu Bakori, Samira Sa'ad Zakirai ta jagoranci shirin. Nasir Salisu Zango da na gabatar a madadin Abdulrahman Hamisu na Madina, wanda da tallafin Abdulrahman Ado Baba su ne suka sarrafa min na'ura don sada ni da ku. Nake cewa mu kasance cikin ƙoshin lafiya, bisalam.